Ku kuma a barku da zage-zage da ƙone-ƙone da habaici da ta'addanci da zagi da rashin mutunci, abinda a kudu ba a yi a garuruka na musulmi. Ku zo kuna gaba siyasa da ƙiyayya tun kafin a zo zaɓen. Da wannan suke kashe mu, suke zubar da jininmu, suke kulla mana gaba, su hana garurukan mu ci gaba. Gaban siyasa, ƙiyayya ta siyasa ta hana mu mu ci gaba, ta hana mu ɗaukaka. Ya kamata 'yan siyasa ku ji tsoron Allah, ku daina zuga mazugan mabiyanku suna rashin kirki da renin hankali da yin abubuwa wanda zai kawo fitina a cikin al'umma. Ba riba. Ina mamakin mutumin da zai bar shagonsa yana yawo a titi ana kada masa ganga yana yabon wani.
Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci.
Wadata da yalwa, kar ku manta da Allah. Ku dogara ga Ubangiji a cikin komai naku, ƙananan abubuwanku da manya-manyansu. Allah yana son bawa mai dogaro da shi. Ku miƙa wuya ga Allah a lokacin da ya tauye ku, ba ku da shi rashi, da lokacin da kuke cikin wadata. Ku koma gare shi lokacin da kuke kwaɗayi, kuke so ya ba ku, don a hannunsa ne abin bayarwan yake, tabaraka wa ta'ala. Biyadihi alkhairu wa huwa alkarimul jawad. Dukkan alkhairi yana hannun Allah, kuma shine mai karamci wanda ya fi kowa kyauta. Ku muƙabalanci, ku fuskanci hukuncin Ubangiji tabaraka wa ta'ala a kanku da dukkan yarda da miƙa wuya. Da abin da Allah ya yanke maka na hukunci, ko lafiya ko ciwo, ka yadda Allah shi ya ɗora maka, kuma shi zai yaye maka, kuma shi zai ci gaba da baka, ko talauci ko wadata, ko mulki ko rashin mulki. Ku karɓa daga abin da Allah ya muku, shine yadda da alqada'u wal qadar. Kar ku yi fushi da abin da Allah ya hukunta a rayuwarku. Shi ya fi ku sanin ƙarshen ku, ya fi ku sanin farkon ku. Duk abin da Allah ya hukunta muku shine daidai, amma ku nemi ya ƙara muku daga cikin falalarsa. Ku yi haƙuri idan ba ku samu abin da kuke so ba. Abin da ya tanadan muku a ranar tashi alkiyama shine ya fi girma. Ku gode wa Allah da ya girmama ku da abubuwa masu yawa kamar haka. Yanzu ba Allah ne ya halicce ku ba? Ba Allah ne ya ba ku ni'imomi na zahiri da na baɗini ba? Ba Allah ne ya ɗaukaka ku, ya fifita ku akan dabbobi bai mai da ku mutane? Ka kiwata dabba ta girma, ka ɗauki wuƙa ka yanka ta, halal ne, kuma a baka lada bayan ka yanka ta. Ka gasa namanta ka cinye, har da ƙashinta ka fasa. Ita ma tana da rai, kai ma kana da rai. Amma Allah ya baka wannan, ya baka hankali ba irin nata ba, ya baka yanci ba irin nata ba. Ita ma tana son rayuwa kamar yadda kake so. Baka gode wa Allah akan wannan abin da ya maka ba? Yanzu Ubangijinku kan ba shine ya buɗe muku hanya da za ta kai ku zuwa Darussalami ba, gidan aminci, gidan lahira ba? Bai ako muku da Annabi Muhammadu annabin ku ya isan muku da saƙo da shari'o'i na musulunci ba? Yanzu Allah bai saukan muku da littafi ba, bai saukan muku da Alƙur'ani ba ta hanya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya sanya muku hukunce-hukunce da za ku rayu a kai? Yanzu Allah bai kiraye ku ba, ya ce ku dogara gare shi, ku yi haƙuri, ku yi riƙo da shi, shine abin tawakkali, wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin? Bai ce ku yi riƙo da littafinsa ba, da sunna annabinsa ba, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu? Bai kwadaitar da ku ku yi aiki na ƙwarai wanda zai kusantar da ku zuwa gare shi ba ranar tashi alkiyama? Yanzu Allah ba shine ya tsoratar da ku saba masa ba, ya hana ku ku aikata laifi da zunubi ba? Alƙur'ani ba cike yake da ayoyi da hadisai ba? Hadisan manzon Allah ba a cike suke ba, suna tsoratar da mu haɗarin yin sabo da keta dokar Allah ba? Yanzu Allah bai ja kunnen ku ba kafin wata rana da tafi kowace rana tsawo ta zo muku, ita ce ranar tashin alkiyama ba? Yanzu ba a faɗakar da ku ba?
Ku ci gaba da sakaci da wasa da mantawa da zuwan wannan rana, sai ta zo mutum ya zo ya nadama. Kun manta da wannan rana, ita ce ranar da yaro ƙarami yake yin furfura, ƙaramin yaro ya yi furfura. Kun manta da wannan rana, ranar da sama take tsatsagewa, idan sama'un fatarat, idan sama'un shaqqat, idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Kun manta da wannan rana da take tafe? Kun manta da wannan rana, ita ce taurari suke faffashewa su watse su baje, ranar da al'amura masu girma suke bayyana. Allah da kansa ya ce liyaumin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Kun manta da wannan rana? Yanzu Allah bai tsoratar da ku ba fitinan wannan rana da tashin hankalin wannan rana? Allah yanzu ba ya nuna muku makomar waɗanda suka gabace ku ba? Ku kuka fara zuwa duniya, ku kuka fara rayuwa a duniya, ba a yi wasu mutanen kafin ku ba, suna ina? Ba a ba ku labarin annabawa da manzanni ba, suna ina? Allah ba ya muku alkawari zai karɓi tuban mai tuba ba, tausayi gare shi tabaraka wa ta'ala da jin kai, amma duk da haka ba kwa tuba. Ba ku san cewa idan mutum ya tuba Allah yana yafe masa ba, amma istighfari ya gagare ka? Wallahi wannan Ubangiji da ya mana wannan baiwa mai yawan da ba za mu iya gama faɗa ba, ya cancanta ya zama ar-rabbul azimu, kuma ya cancanta an yuta'a fala yu'sa ala dawami, ai tai mai da'a kada a saba masa har abada. Iya dattawan cikin mu masu shekaru, yanzu furfurar da take fuskar ku ba ku tsoro ba, shekarun da kuka yi a duniya baya faɗakar da ku? Nawa kuka binne, nawa aka haifa a gabanku? Har yanzu kana dattijo, kana tsoho, kana tunkaran kabari, amma burin duniya ya maka yawa, alama duk na karewa ya tabbata gare ka, amma har yanzu baka faɗaka ba, tsufanka bai maka amfani ba, hannunka ya gaji, idanka ya gaji, kafarka ta gaji, cikinka ya gaji, komai naka ya gaji, komai naka tafiya yake zuwa ga karewa, amma har yanzu ka ƙi ka saki duniyan nan. Kana tsammanin zaka dawwama ne? Akwai wanda aka yi duniya dan shi? Law kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Da duniya tana dawwama ga mutanen duniya, da annabi yana nan har yanzu bai mutu ba. Tunda kuma manzon Allah ya bar duniya, to kowa sai ya bata wallahi. Har yanzu baka faɗaka ba, shekarunka ba su faɗakar da kai ba, jinkirin da Ubangiji ya maka ba za ka yi godiya ka shirya wa kwanciyar kabari ba. Ina na gaba da kai, ina abokananka, ina sa'anninka, ina ƙannanka? Wani ya binne 'ya'yansa bila adadin, shi bai mutu ba, amma har yanzu bai ɗau izina, bai ɗau hankali ba. Wani matansa duka sun mutu sun bar shi, tare kuke da su, kafi su shekaru, amma kai baka mutu ba, su sun mutu, amma har yanzu baka guji wannan duniya ba. Ya ku waɗannan dattawa masu tarin shekaru, ku tsaya ku yi wa kanku ƙiyamun laili, ku yi tanadi, saboda kuna kusa da kabari, kuna kusa da kwanciya, ko da ku Allah ya ba ku lafiyar jiki. Ya ku matasa waɗanda Allah ya ba ku ƙarfi, ma'asharar shabab, juddu fil amali, ku yi ƙoƙari ku yawaita aiki. Farubba mri'in ma balagat tamam. Da yawa akwai waɗanda matasa ne amma ba su kai ƙarshen su ba, ba su cika ba. Nawa ne ya mutu yana shekara 10? Jarirai nawa aka binne? Samari matasa nawa aka binne? Wanda yake ji da ƙarfin jikinsa nawa aka binne? Akwai wani mai garanti ne a wannan duniyan? Akwai wani wanda aka yi alkawari da shi yau ba zai tafi ba? Akwai wanda yake da tabbacin dole dole yana nan har zuwa sai ya cika shekarunsa? Farubba mri'in ma balaga tamamu. Da yawa daga cikin mutane wallahi wanda ba su kai cikarsu ba. Da haka ku ji tsoron hukubar Ubangijinku ranar da zai yi riko da takwallamarku, ranar da Allah zai canja wannan ƙasa da kuke kanta. Yau matubaddal ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Rana mai tsawo Wanda duk duniya ba a taba rana mai tsawo irin ta ba, ranar tashi alkiyama. Kuma a wannan rana guda ɗaya za a gama hisabi wa duniya gaba ɗaya. Rana mai tsawo a gama komai, ba za a ce sai gobe ba, Allah ya gaji sai gobe za a yi ba, a ranar za a gama komai. Kuma a tsaye ake yi, ba a zaune ba. Za ka tsaya tsayuwa ta fi shekara 40, tsayuwa ta fi shekara 40 kana tsaye, ba za ka tsuguna ba, a tsaye kawai kake, kana jiran mai Allah zai maka. Ka tuna wannan rana, ka nisanci sabon Allah, ka gyara alaƙarka da Ubangiji, ka ci halal kar ka ci haram, ka daina sabo, ka yi wa Allah da'a, ka kyautata wa mutane kar ka bakanta musu, ka yi ƙoƙari kada nadama ta zo ta riske ka a ranar da nadama ba ta da amfani, shine nadama a cikin kabari. Mai hankali a cikinmu shine yake yi wa kansa shiri don saboda wannan rana. Muna gode maka ya Ubangiji, mai mulki, mai ainihin isa, wanda ba ya shi tabaraka wa ta'ala, ba wanda yake sama da shi tabaraka wa ta'ala, mamallakin al'arshi da sama, mamallakin kowa da komai, wanda da girmansa da ɗaukakarsa dukkan abubuwa da suke duniya da fuskoki da suke duniya suke wa sujjada. Subhanaka Allahu tabaraka wa ta'ala. Fa subhana man la yaqdiru al-khalqu qadrahu. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji wanda halitta ba su isa su iyakance kadarinsa ba, wanda yake saman al'arshi, sama al'arshi, fardun muwahhadu, ƙwaya ɗaya, abin girmamawa tabaraka wa ta'ala, wanda ba wanda ya isa ya jayayya da shi a cikin mulkinsa da sarautarsa, wanda shine in ma bayi ba su tsaye kadaita shi ba, to shi fa shi kadai ne. Wa in lam tufarridhu al-ibadu fa mufradu, ko ba a ce shi kadai ba ne ba, ko ba a kadaita shi da bauta ba, to shi din shi ƙwaya ɗaya ne, ba wani abu wanda ya isa ya kauce wa kaddararsa. Shine Allahu albari, baril khalqa, mahaliccin halitta gaba ɗaya. Wal khalqu kulluhum ima'un lahu taw'an jami'an wa a'budu, duk halitta gaba ɗaya bayi suke ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ko suna so ko ba su ko ba sa so. Ubangiji, muna gode maka tabaraka wa ta'ala da ka yi mu musulmi kuma ka ɗora mu akan hanya ta ƙwarai. Yan uwana musulmi, ku sani cewa kuna wani gida wanda yake gida ne wanda yake ya kamata a rinka ɗaukan izina a cikinsa. Gida ne da yake cike da baƙin ciki da bacin rai da damuwa. Yau in kana farin ciki, gobe kana fushi. Yau in ka ji daɗi, gobe ba daɗi. Yau in ka samu mai kake so, gobe ba za ka samu ba. Haka za ka yi ta riskan wannan duniya, da daɗi ba daɗi, da daɗi ba daɗi, da daɗi ba daɗi, haka mutu. Ba wanda aka masa alkawarin jin daɗi na har abada a wannan duniya ga baki ɗaya. Da ciwo da rashin lafiya, ciwo da rashin lafiya, haka za ka yi ta fama, ka ta zuwa asibiti kana kashe kuɗi, ka kasa warkewa. Haka Allah ya yi duniya, sai ka tafi lahira, shine warakarka idan ka bi Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuna kan wata tafiya ne wanda ainihin hanyar tana da ainihin abun tsoro a kanta. ‘Yan uwana, muna kan tafiya mai tsawo wanda hanyar nan akwai abun tsoro a cikinta. Ku yi tanadi daga wannan duniya taku kafin mamati, kafin mutuwa ta riske ku. Ku yi ƙoƙari ku riski kurakuranku kafin ranar da zai kubuce muku, ba za ku iya nadama ba. ‘Yan uwa, ku yi wa kanku hisabi, ku bi Allah Tabaraka wa ta'ala, ku lissafa ayyukanku kafin ranar da Allah zai muku lissafi. Duk ɗan kasuwa na ƙwarai yana yin lissafi duk shekara ko duk wata 6, saboda ya ga me ya ci riba, ya ga kuma menene ya yi asara. Musulmi na ƙwarai, salihin bawa, shine wanda shi ma yana yi wa rayuwarsa lissafi kafin ranar da mai kira daga sama zai kiraye shi, bai isa ya ki amsawa ba. Ku yi ƙoƙari kafin mutuwa ta zo ta yanke muku jin daɗi, ita ce hadimul lazzati. Kun gama shiryawa, ku je wajen Allah a shirye tsaf, kafin ainihin wato kuka da ƙara ya zo muku ranar da ba wanda zai ji kukanku, ba wanda zai ji ƙaranku, kafin ranar da zukatanku za su faffashe, zuciya za ta tsatsage, ƙirji zai fashe saboda damuwa da baƙin ciki, kafin ainihin wato mala'ikan mutuwa ya zo ya riske ku, wanda baya sani ba sabo, bai san abokantaka ba, bai san yan uwantaka ba, ba ruwansa da wanda yake mai imani ne ko mara imani ne, kawai in lokaci yayi ɗauka zai yi kawai. Kafin ku firgita daga gidajenku, a cire ku daga dogagen gidajenku, a maida ku cikin gidan ƙasa. Duk wanda yake gidan sama, to wata rana sai ya sako daga gidan saman nan an kai shi gidan ƙasa, gidan ƙasan ma kuma a ƙarƙashin rami. Yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakrafatin ila baiti turabi, fayudau fihi mahjuran wahidan ahata bihi shuhubul iqtirabi. Da sannu, in ji mai zuhudu, Za a ciro ka nan kusa ba da nesa ba daga dogayen gini da kai, daga babban ɗaki da kake ciki, babban gado da ka tanada, ƙaton banɗaki da kake ciki, da wuri yalwatacce da ka tanada wa kanka, da dukkan abubuwa na jin daɗi da ka yi wa kanka lissafi a wannan duniya. Ranar da mutuwa ta zo maka, ranar za ka gane waɗannan abubuwan gaba ɗaya babu su. Za a sauke ka daga matakalar bene a yi ƙasa da kai. Za a kai ka wurin da bai kai gidanka daraja ba, wurin da ba wutar lantarki, wurin da yake fama da ɓeraye da gafiyoyi da macizai. A tona rami a jefa ka cikin talakawa wanda watakila da ba ka iya zama a cikinsu. A kai ka inda ba maƙoci, inda ba aboki, ba amini, ba abokin hira, ba abokin tattaunawa. Rana ta dake ka, baka isa ka yi wa kanka rumfa ba. Zafi ya ishe ka, baka isa ka ɗauki mafici ka fifita ba. Yau a duniya idan rana ta dame ka, kana iya shiga inuwa. Ka duba zafin ranar da ake yau, ka tuna babanka da yake cikin kabari yake kwance, ka tuna zafin ranar da ake yi yau da jiya, ka tuna mahaifiyarka da ka kai ta kabari take kwance, ka tuna malaminka da ka kai shi ka binne, ka tuna matsayin mai matsayi da ka kai shi wannan rami. Kun taba ga wata makabartar da gwamnati ta yi mata rumfa? Wata rana Abdullahi dan Umar ya zo wucewa, ya tarar da wasu mutane mamacinsu ya mutu, sun binne shi, sun masa rumfa akan kabarinsa. Kuma sun kewaye kabarin suna zaune suna ta kuka. Ya ce, wannan me ya faru? Suka ce ɗan uwanmu ne ya mutu. Ya ce, ita wannan rumfar fa me kuka yi? Me kuke nufi? Ku ne kuke wa kanku rumfa ko me? Suka ce mun masa rumfa ne saboda mu tausaya masa, ya mutu, kada zafin ranar nan da mu ma yake damun mu ya dame shi. Ibnu Umar ya ce ku cire rumfar, yuzilluhu amaluhu, aikin da yayi a duniya na alheri shine rumfarsa. Kaji malam, sallan nafilarka, sadakarka, karatun qur'aninka, ibadarka, aqidarka, musuluncinka, imaninka shine rumfarka a lokacin zafin rana irin wannan. Wallahi duk mai tausayi da jin kai idan ya ga irin zafin da ake yau, kana cikin ɗaki kana kunna fanka, zafi yana damunka, ka tuna ɗan uwanka da yake cikin kabari yana kwance, shi kan wa zai masa wannan gata? Kai kai ne na wannan kabari gobe fa, amma har yanzu baka farga ba. Kai kai ne fa za a je a binne ka fa, ana ba da labarin ka nan da shekara kaza, amma har yanzu baka ɗauki izina ba. To sai yaushe za mu san Allah? Sai yaushe za mu shirya wa wannan wuri marar daɗi? Sai yaushe za mu kimtsa wa wannan tsayuwa mai tsawo a gaban Allah yawmul qiyamati, ranar da ba annabi, ba manzo, ba waliyi, ba akramakallah, ba kowa, Allah shi kadai. Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ranar da mutane za su tashi ga ubangijin talikai shi kadai. Har yanzu ba za mu ɗauki izina ba. Aya lahiyan fi ghamratil jahli wal hawa, ya kai mai wasa, ka rayu cikin jahilci da son zuciya, kana kwance akan shimfiɗu na jin daɗi da morewa, ka manta da shimfiɗar da za ta zo maka a kabari, babu katifa, ba zani, ba tabarma, daga kai sai kai. Ranar da aikinka shine katifarka, ranar da aikinka shine gadonka, ranar da imaninka shine zai kuɓutar da kai. Wallahi ka sani cewa idan ka mutu ba wani abin da zai faru sai aikinka, kuma ka sani babu wani abu na ƙarshe a rayuwarka sai mutuwa. Falaisa lahu ba'da al-matiyyati matlabun, ba wani abin da kake nema bayan ka mutu illa ka samu rahama da jin kai. Abun mamaki ga wanda yake kau da kai akan kulawa da rayuwarsa. Fa ya ajaban min mu'ridin an hayatihi wa an hadhihi al-ali wa yalhu wa yal'abu. Wanda ya kau da kai ya bar rayuwarsa, ya rungumi rayuwar duniya, ya manta da Allah, ya manta da mutuwa, ya manta da isabi, yana musulmi mai imani amma ya manta da ƙarshensa.
Ya manta da hisabinsa, ya kau da kai, ya manta babban rabonsa na kiyama na aljanna, baya mai da hankali a kai, yana ta wasa. Sai ranar da mutuwa ta zo masa ya ciza yatsa. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila, ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila, laqad adallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. Da a ce mai barna ya san abin da yake tozartarwa, yake wulakantarwa, mai muhimmanci a rayuwarsa, wallahi tallahi da bai yi wannan barna ba. Ayya, abin tausayi, bai sani ba. La yadri fatilka musibatun, wannan musiba ce babba. Idan kuma ka sani ka kau da kai, wa in kana yadri fal musibatu as'abu. In har kana sane kake kau da kai, kana sane kake manta Allah, ka manta kai wa kanka gata, wannan kira na taimakon kanka ne, ba taimakon wani ba. Wannan magana ana gaya maka ka shirya wa kanka ranar da babanka ba zai maka amfani ba, mamarka ba za ta maka amfani ba, ƙannanka ba za su maka amfani ba, danginka ba za su maka amfani ba, abokananka ba za su maka amfani ba, sanayyarka ba za ta maka amfani ba. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughnihi. Kana ina? Kana dogon bacci. Akwai bacci a gabanka mai tsawo a cikin kabari. Akwai wanda yana kwance shekara 1000 ba a tashe shi ba har yanzu. Akwai wanda 2000 yake, akwai wanda 3000 yake. Allah ya san dubban shekaru da mutane suke a cikin kabari. Ka san shekara dubu nawa za ka yi a kabari? Ka kwanta kana bacci, ba ka tashi a subahi. Ka kwanta kana bacci, ba ka ƙiyamun laili, kana ta cin abinci, ba ka azumin Litinin da Alhamis, kana ci kana sha kullum, ba ka tunanin akwai wata ƙofa a gidan aljanna sunanta Arrayyanu, ba mai shiga ta cikinta sai mai yawaita yin azumi. Ba ka yi wa kanka wannan tanadi ba, baka shirya ba. Kamar kun kulla wata alaƙa ta musamman da mala'ikan mutuwa, ko mala'iku da za su yi maka hisabi, ko Ubangiji da zai tsaye da kai gabansa ranar tashin alkiyama. Ya turo maka takarda ne, ya ce ya yafe maka? Ya sanar da kai ne, ya ce kai dan aljanna ne? Ba a gaya maka ba? Kai tanadi saboda abin da za ka fuskanta. Baka aiki da addini, addini ba shine gabanka ba, duniyar ka ita ce gabanka, kuma duniyar Allah bai baka ita ba. Tun da kake raye kake ta neman ta, har yanzu baka koshi ba, baka da hankali. An ce maka ana koshi da duniya, baka da hankali. An ce maka ana koshi da mulki, kana mulki, kana zalunci, kana ɗagayi, kana cuta, kana barna, kana ta'adi, baka jin kira. An ce bari, ba za ka bari ba. An ce ka yi, ba za ka yi ba. Baka tunanin mutuwa, baka tunanin shekaru, baka tunanin lokaci. Ko baka mutu ba, akwai lokaci. Idan yau kai ne a nan, gobe ba kai ba ne. Wannan mumbari da Malam Jafar ne yake kansa, rahimahullah, yau yana ina? Ga imani, ga ilimi, ga Qur'ani, Allah ya ɗauke shi. Duk wani wuri da ka zauna, gobe ba kai ba ne in kana da hankali. Gidanka da kake zaune, gobe ba kai ba ne in kana da hankali. Motar da kake hawa, gobe ba kai ba ne in kana da hankali. Kai wa kanka shiri, kai wa kanka tanadi, ka taimaki kanka, ka zauna lafiya da Allah Tabaraka wa ta'ala, ka nemi sulhu da Ubangiji kafin mutuwa ta riske ka. Ya laitani lam attakhidh fulanan khalila. Kar ka zo kana da na sani, da ban riƙi wani masoyi ba, wani ne ya halakar da ni, wani ne ya tabar da ni. Laqad adallani an dhikri ba'da iz ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. Dan ƙarshe, ya ku yan uwana musulmi, akwai abubuwa da suke faruwa a wannan ƙasa ta mai albarka wanda ya kamata mahukunta da malaman addini da manya su yi ƙoƙari su ja kunne a kai, a gyara, don saboda samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. Akwai wasu abubuwa da ake yi na rashin kyautawa da rashin mutunci da kuma takalar musulmi da neman sai an haɗa mu faɗa a dole a ƙasar nan. Yau a yi, an yi shiru ba a ce komai ba, gobe a yi. A ƙasar nan aka kira wani kafiri ya zagi Allah, ya zagi Annabi Muhammadu, ya zagi musulunci. Kun gan shi da bidiyo kuna gani, gwamnati tana gani, hukuma tana gani. Ƙasar da take da rinjayen musulmi, Najeriya, musulmi ne suka fi yawa.
Amma a zagi addini, a zagi shari'a, babu hukunci. Sai an ɗau mataki kuma a ce za a yi hukunci. To irin waɗannan abubuwa ba sai an yi ta ba da haƙuri ba. A juri zuwa rafi, wata ran za a sha ruwa. Ka jiri zuwa kogi, watan ruwa zai tafi da kai. Mun daina ce wani kafiri, wani azzalimi, wani maƙiyin Allah wai ya mutunta mana addininmu, ya ci gaba da yi. Ita hukuma kuma ya rage gare ta. Idan da gaske hukuma take tana neman zaman lafiya, to ya kamata duk wanda ya tozartar da addinin wani a hukunta shi, ba a zuba ido a ƙyale shi ba. Mun sani, mun san kwangilar da aka ɗauko daga waje da cikin gida na neman wannan ni'imar da Allah ya mana a Najeriya ta zaman lafiya shekaru da dama, da kasuwanci da muke daidai gwargwado da noma, nema ake a raba mu, a watsa mu, a jefa mu cikin bala'i. Mun san da wannan. Amma musulunci ya fi ƙarfin a takale shi a Najeriya, a wulaƙanta shi, a ja shi a ƙasa. Wallahi ƙarya kuke, wallahi ba ku isa ba, kuma wallahi ba ku kai ba, dukkan ku gaba ɗaya. Amma mu addininmu ya ce a zauna lafiya, ba kuma cewa mu ji tsoro ba. Ko ku daina ko ba ku daina ba, yau da gobe ta ishe ku. Wallahi tallahi, da ba don muna kwantar da hankalin mutanen mu muna cewa ku bari ba, da za ku sha mamaki, ba za ka iya ma rayuwa a ƙasar ba. Amma kullum mutane ana ba su haƙuri, daman wahala ta ishe su. Wani dan ya mutu ma bai damu ba. Wani jin daɗi ne kake a ƙasar? Me abin jin daɗi a ciki? Me abin jin daɗin? Waye mai jin daɗin? To a hakan ma ba za a ƙyale mu sai an ci mutuncin addini. Kuma ku abokanan zama waɗanda ba musulmi ba, ku sani, wanda zai zo ya shiga rigar ku ya yi rashin mutunci, ya zagi addinin musulunci, ya tozarta shi, ba riba ba ne gare ku. Zama zai gagare ku a inda kuke zama. Kuna tare ne da musulmi, gida da gida, ƙauye da ƙauye, shago da shago, kasuwa da kasuwa. Da haka in barnar ta tashi ba za ku ji daɗi ba. Kuma abubuwa ga sunan na cin mutunci na addini da rena ko sun wuce haka, sun wuce baki ya bayani. Bayan nan sai a zo wata jarrabawa, ko WAEC ko NECO ko JAMB ko jarrabawa jami'a, wani sai ya nemi wata mace musulma, saboda ita musulma ne, kurin masinja ɗan banza, masinja ɗan albashin 27,000, ya wulaƙanta musulmi. Kuna gani a zahiri wai an zo zana wai jarrabawa, wai wata baiwar Allah kurin ba fa hijabi ma ta sa ba, ina irin doguwar rigan nan ta mata, zulaika doguwa da yar hula a kanta, ba fa hijabin ma, wallahi suka hana ta shiga ta zana wannan jarrabawa, saboda wulakanci da rena mana addini da rashin arziki da ganin cewa ba mu isa ba. Ina 'yan bokonmu? Ina jami'an gwamnatinmu? Ina 'yan siyasanmu? Ina sarakunanmu? Ina suke? A fili ana ɗaukan hoto kuma a hana, kuma ta yi asarar jarrabawar kenan, shi kenan. Muna so mu sani, ita wannan hukumar jarrabawan daman ta wani addini ne, tana hidimar wata addini ne? Muna so mu sani, ta fito ta bayani. Idan akwai wata hukumar jarrabawa da tana representing wani addini ne ko wata aƙida ko wasu al'umma da za a ci mutuncin wasu saboda sutura, riga a Najeriya ba ka isa ka sa rigar da kai ra'ayi ba, a hana ka ka zana jarrabawa, a caje ka ba a caje ka ba, kawai daga ganin sifar ka kawai a ce kai waje. Wallahi wannan renin wayan ya isa. Kuma in ba mu rinka taka birki akan waɗannan abubuwan ba, ina gaya muku, mutanen nan za su ja mu a ƙasa su taka mu ne. Da haka wajibi ne hukumar wannan jarabawa ta fito ta ba da haƙuri. In ba haka ba, tarihi ya rubuta da wanda yake shugabancinta har wanda yake mai shara a ma'aikatar. Kuma kana sake maimaita irin wannan, a yi mata duk abin da za a yi mata na caji da tsaro da komai. Haka ake raina hankalin mutane yau. Wasu shaguna a ƙasar nan, wai mace da hijabi da niƙabi, wai in ta sa hijabi niƙabi, wai ba ta shiga shagon ba. Ka duba ba, a ƙasa irin ta Najeriya. A Ingila ma mace tana shiga da niƙabi shago, amma sai a dakatar da ita ko a sa ido a kanta ana kaza. Ku caje ta, ku bi ta, ku tabbatar ba ta ɗaukan muku komai ba. Amma ku sani akwai masu saka kaya irin nasu don su ɓata mana suna, su ɓata addini, su je su yi wannan abun.
A wulaƙanta. Wallahi akwai shaguna a ƙasar nan da na rantse da Allah mace mai hijabi dogo da niƙabi zulum zulum wallahi ba ta iya shiga ba. Reni iya reni da cin mutunci kenan. Da haka muna kira ga su 'yan kasuwa da suke da irin wannan ɗabi'un, ku gyara. Kar ku zo kuna hidimar addinin wasu, kun sani ko ba ku sani ba. Kuma Allah da ya ba ku dukiya yana kallon ku, shi ya ce a sa hijabi da niƙabi, kuma addini ne, kuma ba za mu daina sawa ba, kuma ba za mu hana matan mu su sa ba. Sannan duk waɗannan abubuwa da ake yi na takalar musulunci, ku 'yan ƙasa ku gane cewa akwai wata ajanda da ake da ita na a zuga mu, mu zo mai faɗa mu da hankali. Amma akwai hanyoyi mafi sauƙi da za a magance irin waɗannan tsiyataku. Allah sauwaƙe, abin ciwo, abin damuwa, 'yan siyasar mu ba sa wakiltar mu a cikin waɗannan abubuwa. Idan kaga suna zanga-zanga ko suna tada hankali da damuwa, an taɓa musu mulkin su. Haka in ka duba yanzu abin da 'yan siyasa suke tsakaninsu, ana jajiberin zaɓe, abubuwa na rashin hankali, rashin na dabbanci, gaba. Ku 'yan ƙasa ku gane, lokacin da wane yake gaba da wane, masifar kanku take karewa, kanku ku talakawa ne take karewa. Da kuke faɗa a tsakaninsu ba su da garanti, ba su da tabbas, dukkansu 'yan neman maslaha ne. Gashi nan yau za ka ga wani yana zage-zage akan kaza, jam'iyyarsa kaza kaza, sai ga ya tashi ya ƙaura, kuma sai a bi shi duhu a tafi. Gobe kuma ya daɗa tashi. Mutane kal an'am bal hum adall, ba su fahimta waye yake yin abu dan ku. Wallahi tallahi suna yi ne dan maslaharsu da amfaninsu. Duk wanda i karanta ya ga ba za ta kai masa ba, zai iya fita ko da mutum miliyan nawa ne a bayansa, kuma ya ce ku zo mu tafi. Kuma in ya je shi kaɗai zai ci. Ku kuma a barku da zage-zage da ƙone-ƙone da habaici da ta'addanci da zagi da rashin mutunci, abin da a kudu ba a yi a garuruka na musulmi, ku zo kuna gaba siyasa da ƙiyayya tun kafin a zo zaɓen. Da wannan suke kashe mu, suke zubar da jininmu, suke kulla mana gaba, su hana garurukan mu ci gaba. Gaban siyasa, ƙiyayya ta siyasa ta hana mu mu ci gaba, ta hana mu ɗaukaka. Ya kamata 'yan siyasa ku ji tsoron Allah, ku daina ziga mazigan mabiyanku suna rashin kirki da renin hankali da yin abubuwa wanda zai kawo fitina a cikin al'umma. Ba riba. Ina mamakin mutumin da zai bar shagonsa yana yawo a titi ana kada masa ganga yana yabon wani. Ina mamakin wanda zai bar kasuwarsa da makarantarsa, ya bar sana'arsa, ya je yana wannan shirme da ba Allah ya ce annabi ba, annabi ya ce ai ba. Ku sani waɗannan 'yan siyasan maslahar kansu ita ce a gabansu, na rantse muku da Allah. Kuma duk ihu da tsalle-tsallen da kuke, babu 'ya'yansu a ciki. Wallahi ba 'ya'yansu, wallahi 'ya'yansu suna Ingila, 'ya'yansu suna America, 'ya'yansu suna Canada, 'ya'yansu suna kaza. Duk wani babba da ka sani a nan abin da ake, wallahi ba 'ya'yansa. Ku ne 'ya'yan titi, 'ya'yan wahala. Da haka ku zauna lafiya da 'yan uwanku, kuma kar ku yadda a zuga ku ku rinka fada da junanku. Duk wanda ya hau ba burin sai taimaki al'umma ba, to duk wanda ya samu shikenan, Allah ya bashi ya je ya taimako. In bai yi ba, a canja shi. Ba ku kuke da ƙuri'ar ba? Wane ya hau shekara 4 ne bai yi ba, ku canja shi, shikenan. Me na fada da zagi da cin mutunci da gaba da ƙiyayya da yin abubuwa na tada hankali a cikin al'umma? Fitina ce ba masu zaman lafiyan shi muke so. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.